Sai in gabatar da shi Alhaji Hamisu Hara gare ku, kuma sai in ba ku dama sai ku ci gaba da abin da ya kamata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya sa wannan zama da muka yi ya amfani mu, ya amfani jihar Katsina gaba ɗaya da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. Assalamu alaikum.
To, ranka ya daɗe, kamar yadda mai girma consultant ya bayyana a gabanka, taro ne na manema labarai akan abin da ya shafi harkokin wasanni, kuma shugabanci ne da wakilci na ƙungiyar marubuta labarin wasanni ta ƙasa reshen jihar Katsina, ƙarƙashin jagoranci na Nasir Gide, kuma na fito ne daga gidan talabijin na jihar Katsina. Zan ba sauran members nawa dama domin su gabatar maka da kansu.
Sunana Manir Kabir Inki, ina aiki da gidan rediyon jihar Katsina.
Sunana Kalala Yusuf, ina aiki da Unique Media.
Sunana Ma'aruf Zubairu, ina aiki da KTV.
Sunana Aminu Musa Bukar, ina aiki da Radio Nigeria Companion FM Katsina, kuma ni ne jami'in walwala na ƙungiyar Swan a jihar Katsina.
To, akwai Muhammad Habib da yake daga gidan rediyo na Vision FM da muke tsammanin shi, duk da mun san ko bai zo ba, insha Allah duk wani sako da ka ba da zai isa ga al'ummar jihar Katsina da ma duniya baki ɗaya. Mai girma ɗan sa kai kuma ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na harkokin wasannin ƙwallon ƙafa da ke a jihar Katsina. Mun ga irin rawar da ka taka a baya, wanda hakan matuƙa gaya ya haifar da ɗa mai ido, musamman wurin yadda aka sa. Wannan ya jaza al'umma da dama wanda ma bai taɓa zuwa kallon wasan ba ya ɗauko kanshi ya kawo kanshi ya zo, musamman kan wasu alkhairai da ka riƙa fito da su kana nuna wa mutane ba ƙwallon kaɗai za su zo ba, in sun zo ma akwai wani abu da za su ɗauka na tagomashi su tafi da shi gida. A halin yanzu wannan ƙungiya tamu mun juya a karo na biyu na ita wannan gasa, wanda a tarihin wannan ƙungiya ba mu taɓa juyawa a karo na biyu na gasar nan ba. Muna ɗaya, muna cikin 10 na farko na ita wannan gasa ta Premier ta ƙasa da ake bugawa. Wannan abun a yaba ne ga ita wannan ƙungiya tamu. Za mu so mu ji wane tsare-tsare gare ka, musamman yanzu da aka juya, wurin ganin ka ci gaba da tallafa ma wannan ƙungiya, duk da cewa da kuɗin aljihunka kake yi ba tare da gudunmuwar wani ba. Wane tsare-tsare kake da shi domin ganin wannan ƙungiya ta ci gaba da samun nasara, musamman wurin zama da gindinta a gasar Premier ta ƙasar Najeriya?
A farko dai zan ɗan yi ma ɗan gyara kaɗan wajen gabatarwarka. Ka kira ni a ɗan sa kai, haka nake. Amma da ka kira ni da cikin masu ruwa da tsaki, nan ne nake son in ma gyara. Mai ruwa da tsaki ƙila wanda ana neman shawarar shi ko kuma yana da hurumin da za a kira shi ko kuma a tattauna da shi kan abu. Ina ga shi ne kake zama cikin mai ruwa da tsaki wanda kake da hukunci kuma gudanar da abun. So tun sadda Allah ya sa na hito da wannan ƙuduri nawa na sa kai daga ɓangaren hukumar zartaswa ta riƙo ta United, ba wani mutum ɗaya da ya taɓa kirana da sunan shawara ko kuma a tattauna kan abin da ya shafi United. Ba a taɓa ba, kuma ya zuwa yanzu ban taɓa wani zama ba da ita hukumar gudanarwa ta wannan ƙungiya ko ɓangaren gwamnati, misali ita ministry ko hukumar da ke tafiyar da abun gan wadda ƙungiyar take ƙarƙashinta, ba mu taɓa wani haka ba zan zama cikin masu ruwa da tsaki ba. Amma dai ina nan independently a matsayin ɗan sa kai a yadda na hito, kuma a haka nake, kuma a haka nake ci gaba, nake ba da gudunmuwa iyakar gwargwado na abin da Allah ya hore mani na fasaha, na aljihu, na lokaci, domin ganin cewa wannan ƙungiya ta Katsina United ta kai inda mafarkinmu yake ko kuma abin da muke ayyana ma ranmu muke buƙata a koda yaushe. To, alhamdulillah, kamar yadda ka yi magana ko kuma ka yi tambaya, a matsayina ɗan sa kai muna da ƙudurori da hanyoyi daban-daban.
Saboda kowa da gani da irin abin da fasahar da Allah ya hore mashi. So mu Allah ya sanya mun rayu cikin ƙwallon. Mun san amfaninta, mun ga ranar da ta yi mana, ranar da take yi mana ma. Har yanzu ina cin albarkacin ƙwallon da na yi a baya. Kuma ina tabbatar muku da cewa ina ga haɗin kowa ga Ubangiji na zan ci albarkacin kuma ina ci. Because a yanzu maganar da nake maka, last time mun je Kano da Aminu gashi nan. Abin da ya kai mu Kano daban, amma da muka haɗu da wani kawai abin da ya buɗe baki ya ce, "Ah, da Allah malam yi haƙuri." Na ce, "Me ya faru?" Da Allah na kai man kama da wani hara da na sani Katsina. Wani wanda sun taɓa zuwa nan ƙwallo suka yi kaza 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 sauransu. Na ce, "A'a, ni ne ai kaza kaza." Mutum ya zama mai kuɗi, ya zama abin da ya zama. Mun je mun ci abinci mun gama ya tsaida muka abin ga. Nan take muka ce a ba mu bill na abincin, ya ansa ya biya abincin ya mene ne, ya ce mu ina muka sauka ga inda muka sauka. Ya bi mu, ya je ya muka je wata supermarket muka bi shi ya je ɗauki wannan, ɗauki wannan, ɗauki wannan, ɗauki wannan. Ga Malam Aminu ya san ina son Lipton. Yana buɗe baki ya ce man kai ka ga Lipton sun kala kala da na soɓo da na kaza kaza. Wallahi mutumin nan before you know it ya cika mu akwati guda basket ɗin nan na shopping da varieties na Lipton. Just ko har yanzu ko sunan shi ban sani ba, ni ban riƙe sunan nashi ba. Amma shi yana ganin mu ya identifying ɗin mu. So ka ga yana ɗaya daga cikin abin da zan ce maka ina cin albarkacin ta kuma ban sanar da abin gan zai abin nan ba. So ganin wannan da muhimmancinta da irin waɗannan abubuwan ya sanya na ga cewa a mu lokacin da muna yi mun samu ma wasu bayan Allah sun taimake mu. Me sun taimake mu? Sun riƙe ƙungiyar ƙwallon da muke ciki. Ban manta da marigayi Alhaji Bala Ciri lokacin da aka yi Boys Strikers ya zo da kuɗin shi da komi ya ɗauki nauyin wannan ƙungiyar ya taimaka mana ta hanyar kayan wasa, jesin wane da sauransu wanda ya yi motivating ɗinmu ya sa har mun ƙara duƙufa cikin ƙwallon. Daga baya bayan nan muka ɗauki marigayi Badamasi Kabir mun bar ƙwallon duka ga muna har da su Amin duk mun aje ƙwallon ma ga lokacin nan. But he believe cewa za mu iya kuma saboda yana da passion ga ƙwallon ya kirawo mu ya ce ga abin da yake son ya yi. Ga lokacin nan ya kira mu da ni da Kabir saboda Aƙilu Fele ya ce yana son mu zo mu haɗa mai team mu maido 'yan wasan da muka zo muna ta ƙwallon angwanci muna ta kaza kaza ya dawo mu zo mu haɗa team shi zai riƙe team ɗin kuma yana son set ɗin mu yake so ya mu ya mu. Lokacin da maharin ya ƙirƙiri Kumasi United kenan ba abin da ba yi ba da masu bai Kumasi United ba wanda mu muka zo muka haɗu da su Aminu su duk wanda muka san wannan clique ɗin ya zo ya yi kuma ga lokacin nan sai da Kumasi ta yi hice a arewacin Najeriya ba Katsina ba. So kaga ashe sai muka yi tunanin cewa to mu ma an taimaka mu har muka samu muke taƙama da abin da iyaka gudunmawar da muka ba da ga ƙwallon nan. Lokacin da muka samu wancan taimakon mun yi iyaka abin da za mu yi, mun wakilci jihar Katsina wajen tournaments daban daban. Wasu abubuwa lokacin nan ana youth fund muna yara kenan aka yi youth fund aka dawo ana festivals aka dawo ana neman division aka ba irin abin da ban yi ba. Buɗe United ta farko duk an gayyace mu duk mun je mun ba da gudunmuwar mu. Wasu daga cikin mu sun scaling wasu ba su yi ba. So kaga ba mu da hujjar da za mu ce yau gashi ka ce kana da ra'ayin abun nan kuma kana da halin abin da za ka iya ba da gudunmuwa ka ce ka naɗa hannu ka ƙyale. In har ka ji daɗin wanda aka yi ma a baya kai ma yana da kyau ka dasa ka ba da iyakar abin da Allah ya hore maka cikin abun nan. To wannan abun shi ya sa mun ra'ayi da tunanin cewa ni ma sai nake tunanin cewa kaman wani haƙƙi ma ne ke kaina saboda ni an mani na ƙaru. In kuwa abin alheri ne aka yi min kuma na taƙama da abin alherin yanzu ina da halin da zan iya taimakawa ni ma ya kamata in yi yadda wani zai taƙama da ni ya ba da labari na a gaba. So wannan shine samun ƙwarin gwiwa. To sai muka wayi gari yanzu a ƙwallon ƙafa ta Katsina United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United kowa ya san irin tasirin da ta yi a baya tun lokacin wanda ya fara ƙirƙirar ta su Kanal Abdulmumin Aminu an ga yadda ya bautatta kuma bautai ta yaldin mashi ɗa mai ido. Me ta yaldin ɗa mai ido? Ga lokacin nan duk nahiyar wasanni ko kuma nahiyar Afirka ko kuma Najeriya gaba ɗaya in muka taƙaita ba inda ba a san Katsina United ba, Ba irin sunan da bata yi ba, ba irin kalar 'yan wasan da bata haɗa ba a Katsina. Ya zo ya iyaka ƙoƙarin shi ya yi wannan. Aka dawo sai gwamnati ta ɗauka, wanda ga lokacin nan shi as individual yake tafiyar da ita. Ya ka ɗan support ne na gwamnati. But ganin tasirin da ta yi da irin yadda ya ƙoƙari ya kafa ta ya taimaki ƙwallo a jihar Katsina, ya sa har gwamnati ta sa ra'ayinta ta ga cewa ya kamata ta karɓi team ɗin don shi ma ta taimaka mashi, saboda da aljihun shi yake yi da abin da shi ke hidimar shi. Ga shekaru na zo mashi, ga kuma a halin lahiya ta rayuwa da sauransu, sai gwamnati ta karɓi team ɗin. So tun da gwamnati ta karɓi wannan team ɗin, wannan dispensation ɗin ya zo ya kai yin shi ya tafi, wannan ya zo ya kai shi ya tafi. Mun samu kanmu a baya bayan nan wanda har relegation, wato an dabkal da mu, wanda ake cewa an ma yaro dabkal, an maida mu baya wanda ba mu ji daɗi ba. So muka samu cikin ikon Allah kuma aka zo aka rurrufa, aka tashi tsaye, aka samu aka koma matsayin da ake ciki. So lokacin da aka samu aka koma wannan matsayin, a bana an fara season, an fara gasar. Sai shi Malam Aminu ya same ni yake ce mani da Allah yana son ya magana da ni. Na ce mai to, ce min kamar yadda ya taɓa yi min wata magana lokacin da na muka shirya wani tournament na Zawiya Cup ɗin nan. Lokacin nan ni club na so in haɗa, Zawiya Academy. In haɗa team ɗin, in wadata shi da iyaka abin da nake tunanin zan iya wadata shi da shi, ya zama abin da nake tunanin ya zama a jihar Katsina. Sai shi Aminu ya ce min idan dai yana bani shawara, in so nake in taimaki harkar wasanni, to ba ƙungiya ya kamata in tanada ba. In na tanadi ƙungiya, duk gudunmuwar da zan ba da za ta taƙaita wajen wannan ƙungiyar da na kafa. Sai ce min me zai hana in sa wani tournament wanda ƙungiyoyin da ke jihar Katsina za su amfana maimakon ƙungiya ɗaya ta amfana. Wannan abin ya sanya muka samu consensus da shi, muka samu yarjejeniya cewa eh to wannan ma shawara ce. Mafari kenan muka zo muka sa tournament ɗin, wanda ga lokacin nan duk ƙungiyar da ta shiga ta yi rajista a nan Katsina mun samu kusan ƙungiya 36 in zan iya tuna. Duka waɗannan ƙungiyoyin ba su shiga ba daga ran da muka zo muka yi meeting suka yi rajista aka yi draws. Nan inda aka yi draws ɗin nan muka ba kowace ƙungiya set na jersey da ƙwallo. Wanda yana cikin shi taimakon da shi Malam Aminu ya tunani kenan. Wanda ya ce yanzu misali ga lokacin da ƙila wannan jersey da ƙwallo team ɗaya zan sai ma team ɗin da na kafa. But sai ya ce a'a, a buɗe abun don a taimaki sauran ƙungiyoyin. Waɗannan ƙungiyoyin dukkansu sai da muka ba su set na jersey, muka ba su ƙwallon bugawa. A nan take ana yin ƙuri'a muka raba su. Aka zo aka yi wannan aka gama. So sai kiraye-kiraye suka yi yawa saboda yadda abin ya karɓu. Aka kirawo mu a Daura Zone cewa ya za a yi a ce an yi abu su an manta da su an kaza kaza. Haka muka je Daura. A Daura muka samu team 18. Su ma radda muka je aka yi draws, ran nan muka raba musu ƙwallaye da jersey. Daga nan ana cikin wannan sai Funtuwa suka ɗauka. Su ya za a yi a ware su, ya za a yi kaza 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 kaza, muka ce to. Matsalar da ke akwai Funtuwa ga lokacin nan, matsalar tsaron nan ta yi ƙamari. Muka ga cewa ba mutuncinmu ba ne ba, kuma ba mu nuna tausayi ba da humanity a cikin rayuwar da za a ce yau ana kashe jama'a can, gobe an ɗauki waɗancan a garin, mu mu je mu ce za mu yi hosting ƙwallo, za mu yi gasar ƙwallo da sauransu, kamar ba mu nuna damuwarmu da abin da ke tafiya ba. Wannan abin ya sanya to amma kuma su ma kuma sun cancanci wannan tallafin ko wannan gudunmuwar da muke ba da. Haka muka je Funtuwa Zone, suka je suka hiddo mamu ƙungiyoyi 38. Ba mu hosting ƙwallon ba, amma mun kira su nan garin Katsina saboda wannan matsalar da ke akwai ga lokacin na gaya muku, sai muka kira su a nan garin Katsina suka zo, kowane team muka ba shi ƙwallon shi da jersey shi kamar yadda muka ba ko'ina. Muka ce su je su ci gaba da ƙwallon su, in hali ya ba da za a je a yi wannan gasa. Amma in hali bai ba da ba su sani muna tare da su kuma mun taimaka musu kuma muna shirye mu taimaka musu duk sanda suka taso. So Wannan kenan. To da ya zo ya ba da wannan shawarar, sai na ce to ba matsala. Sai ya zo ya ce man to abin da yake so da Allah, yanzu United tana cikin wani ɗan yanayi. Ga lokacin nan muna mataki na 17 cikin 20. Wanda ga lokacin da a ce season ɗin ya ƙare a haka, wani labarin ake ba wannan ba. Sai ce to ya sani ina da wasu abubuwa waɗanda Allah ne kaɗai ke wadata ni da su, 'yan fasahohin da za mu iya bi mu taimaki ƙungiyar nan. Shi ma yana da nashi, but the issue is za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda kowa da abin da Allah ya hore mai daga cikinmu. Na ce mashi to, muka zo muka zauna, ya za a yi a reviving. Farko dai muna son mu riƙa samun nasara, musamman in aka ce wasan gida ne, saboda yanzu yanayin busa da alƙalan wasa ke yi ya tashi daga yadda aka sani a baya. A da ana tunanin cewa dole in ka zo gida sai ka ci nasara, kai ma aka je ma gida sai ka ci. Kuma har muna da lissafin cewa ma idan ka je away kawai ka san za ka dawo da losing a baya. But this time around Premier League ta Najeriya ta canza. Saboda haka za a iya zuwa gidanka a cika, abin da ka buga shi kawai zai cece ka. So sai muka ce to iyaka gwargwado akwai 'yan wasan ga lokacin nan waɗanda za mu iya taƙama kansu. Amma miye matsalar da take sawa ko mu kunnen doki ko kuma mu zo kullum mu muna gida sai dai mu kunnen doki ba mu samu muka ci ba, in muka je waje kuma a ciwo mu? In muka ce to abin da za mu yi, idan za mu iya gyaran, bari mu fara daga gidan, so za sai mu kalli gaba a waje kuma me za mu iya yi mu samu wajen. Mafari kenan muka zo a gida sai muka ce to mun san matsalar da ke akwai farko ita ce ma rishin gamsuwar 'yan kallo su riƙa zuwa kallon wasan ma. A lokacin nan idan United na wasa, idan ka je kallon wasan na farko ma za ka rasa wane ne ke gida in ba jesin ka sani ba. Saboda 'yan kallon 'yan kaɗan ne, kuma goyon bayan kamar rabi-rabi ne, saboda su masu kallon wasan na Katsina United sun riga sun sare ko kuma sun hidda rai da cewa za a yi nasara ko za a yi kaza, shi ya sanya su suka daina zuwa wasan. So shi kuma duk gasar da ka sani duniya aka ce gasa ake, to 'yan kallo su ne 90% waɗanda ke samun ba da damar samun nasara a wannan gasa. So ya za a yi wanda ya zo da yana kallon ka ko kuma yana zuwa yana yaba abin da kake yi, ya ma daina kallon ka, bare har in ka yi abin yaban yaba, bai ma zo ba bare ka yi na yaban ya yaba ko na zagin. So sai muka ce to bari mu gani. Ita akwai abin ga ana cewa yaba kyauta tukwici, kuma mun san cewa akwai aya ma da ce hal ihsanin jaza'u illa ihsan. So idan ka kyautata za a kyautata maka, kuma idan ka yaba ma kyauta za a baka tukwici. Wannan shine sai muka tunanin cewa to bari mu gani. Shine wasan farko da muka tashi lokacin muna na 17 da muka shigo za mu fara gudunmawar da za mu ba da. Shine wanda muka fara da farko duk a satin guda a wasan muka fara maganar jerseys ɗin nan, muka ce za mu ba da jerseys guda 1000 amma daki-daki. Abin da muka ce daki-daki ga lokacin nan, idan muka ce guda 1000 na nan misali a ƙasa, in muka ce wasa ɗaya za mu ba da wannan guda 1000, duk mutane za su iya zuwa fiye da 1000. Amma wani ƙila in ya ansa daga ranar ma bai ƙara zuwa. Wani kuma dama ƙila rigar za ta kawo shi. So shi yasa sai muka ce to za mu ba da riga 1000 amma za mu ba da ta a cikin wasanni 10. That is duk wasa za mu ba da guda 100. So wannan tagomashin da muka ce ta guda 100 da za mu ba da, sai wasu suka fara kallon, ah, ashe akwai waɗanda suka hi mu son wannan ƙungiyar wanda har za su yi da kuɗin su yi wani abun da za mu je kuma mu ƙaru. So cikin ikon Allah muna yin wannan sanarwa a ga lokacin nan guda 100 ce, amma waɗanda suka zo suna neman rigunan ina ga sun kai wajen mutum 500. Muka ba da wannan guda 100. At the same time da daddare daren wasan sai na yi tunanin cewa wannan ni kamar ga tunanina bai ishe ni ba. Irin yadda nake son in ga an dawo kallon wasan ni bai mana ba, ban gamsu ba. Saboda idan muka ce riga ce guda 100 aka zo aka samu 100n, to ai ba mutum 100 muke son shiga hilin ba.
Nan take cikin dare sai na yi tunanin cewa to me zai hana a mu ma sai ticket ɗin? Duk iyakar ƙarshe dai aka ce ka je kawai ka shiga free. Ƙila ko baka da kuɗi ka tako ƙasa ka zo, ka san za ka shiga free. In ko baka da kuɗin ka tako ƙasa, ka san kana tunanin kuɗin gate ɗin a lokacin. Mu kuma yawan mutane muke so, idan mutanen hilin ya cika, sai muka ce mu ƙyale shi coach ɗin da 'yan wasan, mu ƙyale su da idon mutanen da suka cika hilin, mu naɗa hannun mu ƙyale su. Kai ɗan wasa ka ga Katsina ta tare gaban ka, je kai mata wasan banza. Kai kuma coach, Katsina ta tare gaban ka, ka hidda squad ɗin banza. Ba mu sa baki, ba ruwanmu, amma mu bakka da mutanen. Muka zo na kirawo shi chairman na riƙo, na ce mai da Allah irin wannan wasan cinikin nan kuke yi a gate? Ina so ku fahimta, ba roƙon United ne ba cewa ta haƙuri ta bar gate free. Nawa cinikin nawa kuke yi irin wannan wasan? Ya yi categorizing ɗinsu cewa irin wannan ana yin 300 zuwa 350, akwai na Inyamurai ana yin 400 zuwa 450, irin na Philips ana yin 800 har zuwa miliyan 1. Sun ce to yanzu mu dawo kan wannan, ina son a saida min wannan wasan na gobe. To ga category ɗin shi, turo man account. Ya turo account, na tura mai kuɗin. Mafari kenan ne sanarwa, ina ga na kirawo Muhammad Habibu, na kirawo shi Swan, na kirawo KT1T da dai waɗanda ke kusa da yaranmu na media. Muka gaya musu cewa mun saye ticket, za a shiga free. Ban kiɗi cewa mun saye ticket ɗin ba za a shiga free, sai da na tura mai kuɗin, na tura mai receipt na biya kuɗin, ya acknowledging, sun gode, sun gamsu, sannan aka yi da sanarwa. Mafari kenan a ranar kowa ya shaidi irin yadda jama'a Katsina suka je suka cika hilin nan. Sannan kuma kowa ya shaidi irin ƙwallon da 'yan Katsina United suka buga a ranar. Because dama mun sani ai, saboda mun yi ƙwallon nan. Yawan mutane shine kasuwa. Mun san cewa ba yadda za a yi mutanen nan su je, kowa ya bar sana'a shi mai sana'a mai kaza duk ya aje. Ka je ya je ya ɓata lokacin shi. Ka zo kai yau yanzu ka wayi gari ka ce kai mai wani abin da bai dace ba, kuma ya sa ido ya kalle ka. Kowa a filin a ranar da 'yan United idan suka tashi wasa, nuku-nuku suke su ɗan ƙwallon da officials ɗin, sanda suke hita hilin ba mai sani. Ko kamun a tashi kuma an tashi ta raɓe-raɓe ana sa 'yan sanda na tare su ana kaza.
Saboda jin kunya.
Amma a ranar duk wanda ya je wurin shaida ne ya ga yadda 'yan wasan da officials ɗin, coaches ɗin suka zo cire rigunan suka dawo wajen jama'a ana ihu, har aka rako su mota ana taɓi ana abun nan.
An ji daɗin wasan.
An ji daɗi wasa, an ji daɗin gudunmawar da aka ba da, mun gamsu da wannan kuma mun ma Allah godiya. Aka zo wasa na biyu, muka ce to still wannan riguna za mu ba da su. Muka ba da riga guda 100. Shi ma sai na ce kai, ina son taro irin wancan wanda ko wanda ya yi wanda muka yi na Frigate. Ya za a yi mu samu? Sai muka hito da cewa a to ticket ɗin nan ₦100 ne ake biya. A duk Najeriya Katsina ne inda ake kallon ƙwallon free ko kuma mafi arha na Premier. ₦100 ce. Sai muka ce to can free muka shiga ga ɗarin aka biya maka. To amma wannan kuma za ka biya ɗarinka amma za ka anshi abin da ya daraja 350. Shi ne muka wo key holder a kan 200, muka wo sticker a kan 150 duk guda ɗaya. Kaga 350. Idan ka zo kai sai ticket ɗin ₦100 ka ba da, za mu baka kayan 350. Gaba ɗaya muke ba mutum ɗaya sticker ɗaya, key holder ɗaya. 350. Kai ka biya 100. Ina ga shi ma ga lokacin nan ku da ke nan kamar za su ga suna hilin nan da abin ga, ina tabbatar muku ba ku iya bambance da muka yi free da wannan ranar kan dandazon mutane. Kuma muka samu nasara. Kowa ya tona, saboda haka sai ya kasance ma nasarar ta fara zama jikinmu. Saboda haka wani sai ya kasance zai ma je hilin saboda tunanin nasarar ba tunanin wancan abun ba. In ya samu falila, in ma bai samu ba, buƙatar shi dai ta biya. So da muka zo wasa na uku kuma Still a gidan sai muka ce a to za mu ba da wannan rigai yadda muka ce 100, kuma mun ba da. Amma duk da haka nan ga lokacin nan muna da riguna 400 da kusan 30 da muka ba da. Sai muka ce to abin da za mu yi, bari this time around wannan riguna da muka fara ba da suka zama 400, muka yi sanarwa cewa mun sai ticket guda 400. Duk wanda ya sanyo rigai da muka ba da ya zo gate, ba ruwan shi. Ga waɗannan yaran su muka zauna, su biyu suka zauna da ticket a hannunsu. Duk wanda ya zo da rigai, ba ruwansu da sun san shi ko bai musu magana ba, inda ya sanyo rigar za su yage ticket ɗin shi su bashi, zai shiga free saboda wannan rigar da ya sanyo kuma.
Kuma
So haka muka yi, kuma shi ma muka samu nasara, kuma filin ya cika, aka yi duk abin da ake so. So kaga duka abin da muke yi ba wanda muka maimaita. Kuma yanzu haka maganar da nake ma, muna da tsare-tsare irin waɗannan waɗanda ina tabbatar maka ko season ɗin zai kai yaushe, wallahi ba za a ƙure mu ba, kuma ba za mu maimaita ba. A yanzu maganar da nake maku, sai da muka je Kano muka haɗo hulunan sanyi, ganin cewa season ɗin sanyi ga lokacin nan ya shigo, da tambarin United ɗin da komi. Hular sanyin nan duk guda ɗaya ₦1,200 muka saye ta. Sai da muka wo guda 700, aka yi man printing ɗin da komi. Sai sanyin ya zo ya tafi da niyyar ga lokacin nan shi kuma za mu sanya ta. Duk wanda ya zo mai rabo shi ma bakin gate za mu ba shi hular sanyi, don saboda gobe ana sanyi ya sanya ya taho ya kalli wasan. So muna da waɗannan tsare-tsaren da ma fiye da irin waɗannan waɗanda muka tanada.
A tambaya nake so in yi. Duk wannan irin taimakon da kuke, kamar nan gida kaɗai kuke ko kun taɓa zuwa waje, ko irin in ana zuwa away, misali a ce kun je kallo, ko can ma ku yi irin waɗannan abin don ku ƙara gyara ra'ayin 'yan kallo a waje?
To alhamdulillah, kamar yadda na taho ma ina lissafi, kaga lokaci ina kamar wasa huɗu muka yi a gida ko uku ne muka yi a jere, sai away guda ya gitta, wanda daga gare shi ne aka juya aka dawo yanzu. Away ɗinmu da ya kama Niger Tornadoes ne suka yi a Kaduna ne home ɗinsu. Abin da ya faru ga wasan da muka yi away, ga lokacin nan akwai 'yan ƙungiyar club owners masu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a cikin Katsina. Sai da na zauna da su da muka yi meeting da tunanin cewa za mu tada motoci. Ga lokacin nan na yi niyya mun yi ƙudurin aƙalla za mu tada mota kamar 10 a rukunan Katsina, za mu jajjefa a ɗauki 'yan kallo a tafi da su. Unfortunately, sai matsalolin nan na rayuwa na mai na waye da sauransu suka taso, wanda I just manage muka tada mota guda biyu daga nan muka tafi da su maimakon 10 da muka niyya. Sannan da muka tashi tafiya daga nan, waɗannan rigunan sai muka ɗauki maimakon 100 da muke ba da a satin, sai muka ɗauki guda 50, sai muka tafi da su Kaduna. Ran Lahadi ake wasa, amma mu mun bar nan ranar Juma'a, ni da Aminu. Muka je Asabar da safe, muka nemo shugaban Katsinawa mazauna Kaduna. Muka zauna da shi cewa ƙungiyar ku ce ta zo wasa Kaduna a matsayin away, amma mu mun san Kaduna gida ce. Saboda haka muna neman gudunmuwarku, ba mu support, mu je a nuna ma Katsina United cewa gida take, mu samu goyon bayan da ya dace. Me kuke son mu yi muku? Muka ce muna son aƙalla ku ba mu 'ya'yanku, ƙannenku, 'yan Katsina nan su zo su rufa mu baya, mu je filin wasan nan su ba mu goyon baya irin yadda ake yi. Ya ce mu to, ya haɗa mu da wani, muka ɗaukai cikin mota muka je muka samu matasan, ya ba mu maimakon 50 ma ya ba mu matasa guda 60. Rigunan guda 50 ne kaɗai. Muka yi meeting da su ga abin da muke so su yi mamu. Su kuma me za mu yi musu? Nan take muka yi da su cewa to yanzu dai farko, in mun ba su riguna Za mu ba su ₦100 da inda suke ba nisa da stadium ɗin. Za mu ba su ₦100 kuɗin mashin. Muka ɗauko 100 100 muka ba su kuɗin mashin na mutum 60. Muka je muka ba su riguna guda 50 da muke da su. Sauran 10 suka rufa musu baya suka tafi saboda ba riguna. Da aka tashi su 60 ɗin nan suka zo suka yi mamu godiya, mu ma muna godiya. Muka ɗauki ₦1,000 muka ba kowane jin daɗin irin goyon bayan da ya ba mu.
Da kyau.
Ga lokacin nan wasu daga cikinsu ko kuma dukkansu ma sun attempt na su ciro rigunan, sun da sun ɗauka cewa kamar sun zo sun ba da gudunmuwarsu ne, an ba su riga tunda an tashi ƙila za a tattara.
Aro aka ba su.
Suka ciro rigunan suka miƙo. Aminu ma ke ce mani, "Kai, me yake ku cire riga?" Sai suka ce, "A'a yallaɓai, mun ga an tashi." Ce, "A mu ba mu ansa, kyauta muke ba da ta.
Allah.
Saboda haka ku je ku koma gida da rigunan ku, duk da Katsina ta shigo Kaduna kun zama 'yan Katsina United, za ku zo kallon wasa."
Wannan gaskiya ne.
Mafari kenan nan take wanda ya tattara sai ya buɗe baki ya ce mu, to da Allah Katsina United ta sani cewa tana da supporters club branch a Kaduna.
Kyau.
Har ma suka tabbatar mu cewa shirye suke idan muna wasannin da suka kasance hanyar Kaduna ne, in za mu iya providing musu mota, kawai mu buga musu waya su samu mota mu haɗu da su mu tai kallo.
Da kyau.
Wannan kuma shaida ce, duk wanda ya je Kaduna a hilin wasan ya ga yaran sanye da rigunan, ya gansu tare da su shaho makaɗanmu waɗanda ya san ba 'yan garin ba ne ba, su ba da su aka je ba, kuma da aka tashi su kansu team ɗin supporters ɗin tare suka zo da su, muka yi godiya tare da su, aka sallame suka tafi, su kuma suka zo suka shiga mota suka tafi masaukinsu.
Gaskiya ne.
A ranka ya daɗe, ranar Laraba mai zuwa wannan ƙungiya tamu ta Katsina United ke amsar baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Wannan wasa shine wasa mafi girma da mu da muka taso muke gani a harkar ƙwallo, wanda inda aka ce za a yi shi, wanda ma bai taɓa zuwa fili ba yakan je fili domin ya shaida wannan wasa. Wane tsari gare ka musamman kan wannan wasa domin ganin cewa wannan ƙungiya ta samu nasara?
To alhamdulillah.